أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana, ranar Lahadi 10 ga watan Rabiul Awwal, hijiran fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1448, wanda yake daidai da 23 ga watan 8 miladiya shekara 2026. Kamar yadda muka saba, muna gabatar da karatu gwargwadon fahimta cikin wannan littafi mai suna Sharhu Masailil Jahiliya, wallafan babban malamin nan mujaddid na musulunci Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ta'ala ya masa rahama, wanda Fadilatu Dr. Sheikh Salih bin Fauzan bin Abdullah bin Fauzan ya mai sharhi. Mun tsaya a ƙarshen matsala ta biyar cikin wannan littafi, wanda malam a matsala ta biyar yayi magana ne akan yanda ake kafa hujja da wai yawa, wai abin da mutane masu yawa suke kai, wai shi yake nuna cewa abin daidai ne, ba tare da an yi dubi zuwa ga majingina ko madogaran wannan magana ba. Kawai dai almujarrad, idan abin da za a duba, wai kawai idan har aka fahimci mutane masu yawa suna kan fahimta, wai shi ke nuna cewa fahimtar daidai ne. Malam ya ce wannan kuskure ne, bal ɗabi'a ce ma ta mutanen jahiliya. To yau za mu tashi a matsala ta shida a wannan littafi, shafi na 63, wanda malam yake cewa al-ihtijaju bima alaihi al-aqdamuna duna nazarin ila mustanadi. Shine al-ihtijaju, kafa hujja, bima alaihi al-aqdamuna, da abin da magabata ko kuma waɗanda suka jima da zuwa, tsofi, suka ɗoru a kayi, duna nazarin ila mustanadihi, ba tare da an yi dubi zuwa ga majinginan wannan magana ba. Wai daga zaran kawai mutanen da suka gabata sun tafi akan wata fahimta ko wani addini, to wai ya isa kawai a ce wannan ma hujja ne, ba tare da an yi dubi zuwa ga majinginar maganan ba, an yi dubi zuwa ga asalin hujja da dalilin maganan ba. Malam ya ce to wannan ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Shi yasa sai ya ce al-ihtijaju bil mutaqaddimina, kafa hujja da waɗanda suka gabata tsofi, ka ƙaulihi, kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qala fama balul qurunil ula. Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya zo masa da da'awa na abi Allah subhanahu wa ta'ala, a kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, a bar bautan wani Allah, wanda shi ma Fir'auna a lokacin na daga cikin waɗanda ake bauta musu. Annabi Musa ya zo masa da wannan da'awa, bayan ya ƙure shi ya ga babu mafita, duk ya kawo wannan Annabi Musa ya kawo dalili ya rushe, ya kawo wannan Annabi Musa ya kawo dalili ya rushe. To a ƙarshe kawai sai hujjojin Fir'auna suka ƙare, sai ya ɗauko hujja irin ta mutanen jahiliya, shine ya ce fama balul qurunil ula. To menene matsayin alƙarnan da suka fara zuwa na farko, tunda ai su ma sun mutu ne akan tafarki irin na Fir'auna na bautan gumaka. To yanzu Annabi Musa yana so a bauta ma Allah shi kadai, a bar bautan gumaka. To idan ku aka yi haka, menene matsayin qurun na farko, mutanen da suka zo na da, wanda su ba san cewa da a bauta ma Allah shi kadai ba? Kaga hujjan Fir'auna kenan. Wa qawlihi, da faɗin Allah madaukakin sarki, ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, cikin suratul mu'minun. Lokacin da Annabi Muhammad sallama ya zo musu da karantarwar musulunci cewa a bi Allah, a kaɗe ta Allah. To he suke magana cewa a inda Allah yana so da mala'iku ya kamata ya saukar, ba ya turo Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Ya suka ce su da haka ma sami'na bi hadha, mu ba mu taɓa jin wannan labari ba na kaɗe ta Allah ba fi aba'ina al-awwalina, a cikin ubanninmu iyayenmu da suka zo na farko, wai su ba su taɓa jin an ce abota wa Allah shi kaɗai ba. Waɗannan ayoyi duka in muka dube su suna nuni zuwa ga kafa hujja ne da mutanen banza mushrikai suke yi ma mutanen ƙwarai, mutanen kirki. A lokacin da mutanen kirkin suka zo musu da shiriya, suka ce a bar bautan wani Allah, a bar haɗa Allah da wani. To in suka rasa abun faɗi sai su ce to wanda suka zo kafin mu kuma fa me da ka ce musu? Ai kamar hujjan mutanen yanzu ne. In ga zo ka ce musu salatul fatihi shirme ne, salatul fatihi aikin banza ne, ba ta da muhalli a musulunci, suka ji suna cewa wai to ai da shi aka ɗaura auren mahaifiyarka. Ba haka suke faɗa ba? Kaga wani kafa hujja, wai to ai da shi aka ɗaura auren mahaifiyar mutum. To wannan suna magana ne bisa jahilci. Jahilci na farko, to kenan shi wanda ya zo da salatul fatihin annabi ne? Ba annabi ba ne, wani ne ya zo da ita. To kafin shi zuwansa, shi wanda ya zo salatul fatihin, mahaifiyarsa in dai ba wai a layi aka same ta ba ko ta samar da shi ba, aure ta yi hala. To in har ta yi aure kafin a haifi wanda ya zo da salatul fatihi, shi kuma da wani salatin aka ɗaura auren mahaifiyarsa, aka ɗaura auren mahaifiyarsa da mahaifinsa? Na biyu, inda kuma wasu ma san ma salatul fatihin ba, kuma sun yi aure, su da wani salati suka ɗaura auren? Kaga duk abun a kalla ne. To irin wannan hujjojin su kenan da suke kafawa. Ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu, Malam Fauzan sai ya mana sharhi, yace ash-sharhu bi ma'ana ƙarin bayani da kuma fito da abu fili. Yake cewa ai abinda ake nufi, idza ja'atuhumur rusulu bil haqqi, da zaran manzanni sun zo musu da gaskiya, ihtajju bi abaihim, su kuma su kafa hujja da iyayensu. In manzo yazo yace musu abauta ma Allah subhanahu wata'ala, u'budullah wala tushriku bihi shay'an, ku bauta wa Allah kada ku hada Allah da komai wajen bauta. Sai ce to iyayenmu kuma da suka mutu kafin wannan lokacin da zaka zo da shi ko da ka zo da shi na da'awan kuma fa me matsayin su? Ka gaya mana meye matsayin su. Ba irin sa bane yanzu ake ta kace na ce. Wani ya zo da kasassabansa ya zo ya ce ina babana yake, ina makomar mahaifina yake. Dala wannan tambayan, to Allah in bai yi ta ba Allah zai tambaye shi me yasa bai yi ba. Ka san inda makomar mahaifinka yake, in ma ba renin hankali ba. Ka bari mana in an je lahiran ka ga makomar. Ai an ce masa shi bai je lahira ba ne, inda baban ya je shi ma fa zai je. To yanzu a gaya mana menene hikimar na ya san makoman mahaifinsa? In ya san makoman mahaifinsa zai iya canza makoman? Ba zai iya canzawa ba. Yau in aka ce masa makomar mahaifinka na wuta, bai sai zai ce a mai da mahaifin aljanna ba. Da haka ga babu amfani. To sai ya tambaya, aka kuma bashi amsa, tunda Allah ya ce la tasalu an ashiya'a, kada ku dinga yawan tambaya akan abubuwa, in tubda lakum tasukum, in fa aka baku amsa fa wani lokaci ba zai bata muku rai. Kaga ai shi yanzu ya ga aikin ayan. Eh, ku daina yawan tambaya, in aka baku amsa ranku zai ɓaci. To ya tambaya ina mahaifinsa yake, Annabi sallama ya ce huwa fin nari, mahaifinka yana wuta. To kaga ai dai ce da ma bai tambayan ba, sai ya juya dai tafi. Annabi sallama ya kira shi ya ce to ai mahaifin da naka duk suna wuta. Annabi sallama zai zo ya faɗi abin da ba haka yake bane, zai yi ƙarya dan ya gamsar da wani ne. Yanzu Annabi sallama ya zo ne dan ya gamsar da mutane. Kenan yanzu Allah shi bai da iko, bai da iko yayi abin da yake so. Sai yanzu ka jira wani jahili ya gaya maka abin da Allah yake so yayi, shi jahilin yake so Allah yi.
Bai da bambanci dai da rayuwar yanzu. Kai kana kan filinka, bi ma'ana ƙwarewanka, sai wani wanda hala ba ma bai ma san layin ba sai zai ce maka ba daidai kake yi ba, sai ce ma ba daidai kake yi ba. A samu magini wanda gini ya karanta, ya zo yana harkan gini, sai wani wanda bai ma taɓa sanin menene ma gini ba ya zo ce ai wannan abin ba daidai ba ne. Kuma wai yanzu shi wannan ɗin yana so a ɗauki maganarsa a bar nan mai ilimi da ya karanta abu. Likita yana operation, sai wani kawai ami a waje bai taɓa karanta harkar likitanci ba sai ya zo ya ce to wai wannan abun ba daidai ba, da guri kaza aka tsaga. Yanzu sai a ɗauki nasa. To abin da mutane yanzu suke so kenan, a gaya musu abin da ransu yake so. In addini za a yi, dole sai an yadda Allah shi yake da iko, kuma in Allah ya ba wanda sai ce me yasa. In ba haka ba ma ana so a kore adalci ne ma Allah, ana so a kore iko ne ma Allah. Shi yasa malam ya ce da zaran manzanni sun zo musu da gaskiya, sai su koma kafa hujja wa manzannin da iyayensu, cewa to iyayenmu fa, kai ma babanka fa da ya mutu kafin zuwanka shi kuma fa. Fa inna Musa alaihi salam, ganan Annabi Musa amincin Allah su tabbata gare shi, lamma da'a Fir'auna ila imani, yayin da Annabi Musa ya zo kira Fir'auna cewa ya zo yayi imani, ihtajja Fir'aunu bima alaihi al-awwaluna, sai Fir'auna ya kafa hujja da abin da mutanen farko suke kai, bi ma'ana iyayensu, kakanninsu. Sai ya ce qala, Allah ya ce sai Fir'auna ya ce fama balul qurunil ula, to menene bayani game da alƙarnin farko? Me ya samu alƙarnin farko? Ka gaya mana matsayinsu, makomarsu. Suratu Taha. Yuridu, malai ya ce abin da Fir'auna yake nufi shine ay yahtajja bima alaihi alqurunul ula, yana so ke ne kafa hujja ne da abin da alƙarni na farko suka zo, allati sabaqathu min al-kafara, wanda suka rigaye shi daga cikin kafirai. To yana so yana cewa to waɗancan kafiran su yanzu mai matsayin su. Wa hadhihi hujjatun batila, malai ya ce wannan hujja ce rushashshiya, wa hiya hujjatun jahiliyya, kuma hujja ce ta mutanen jahiliyyan farko. Wa kama qala qaumu Nuhin, haka nan dai kamar yadda mutanen Annabi Nuhu suka faɗi, lamma da'ahum ila Allah, yayin da Annabi Nuhu ya kira su zuwa ga bautan Allah, qalu, he suka ce ma hadha illa basharun mithlukum, ai wannan ba kowa ba ne face mutum ne kamar ku. Wai Annabi Nuhu ai ba kowa ba ne, shi mutum ne fa kamar sauran mutane. Yuridu ay yatafaddala alaikum, burinsa shine yana so ya ɗaukaka sama da ku, yana so ne ya zamanto ya samu fifiko a kanku. Walau sha Allahu, da Allah ya so, la anzala mala'ika, wai ai da Allah ya so da ya saukar da mala'ika ne, in har yana so a yi imani mala'ika ya kamata ya saukar. Haka suka ce ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalina, ba mu taba jin wannan zance ba a iyayenmu da suka gabata, cewa wai a me da abin bauta guda ɗaya, aj'al alihata ilahan wahidan kenan. Yanzu kana so ka sanya Allah abin bauta ya zama abin bauta guda ɗaya? Har ma suke cewa abin mamaki ne, yau mun ga abin mamaki, mun tashi mun ga gumaka su suke kaza, masu ake bautawa, kai kuma yau kana so ka ce abin bauta guda ɗaya? Suratul Mu'minun. Faqabalu da'wata nabiyillahi Nuhin bima alaihi aba'uhum, sai suka fiskanci, suka yi fito na fito da da'awar Annabi Nuhu da abin da iyayensu suke kai, ala annahu haq, cewa wai abin da iyayen nasu nan suke kai shine gaskiya. So a gurin su duk wanda ya fara zuwa to shine yake kan gaskiya. Na farko babba shine kawai nasa daidai, amma ƙarami ko wanda ya zo daga baya nasa ba daidai ba ne. Wa anna ma ja'a bihi Nuhun batilun, wai duk abin da Annabi Nuhu ya zo da shi aikin banza ne, shara ne a wajen su. Li'annahu mukhalifun lima alaihi aba'uhum, saboda wai ya saba ma abin da iyayensu suke kai. Kamar dai yanzu in mutum ya tashi ya ga babansa yana sallah hannunsa a sake, to shikenan kai baka isa ka zo ka ce masa ya kama hannu ba. Kuma ko da Annabi sallama ya ce a kama hannu, a'a, shi yanda ya ga babansa yake yi ya taso ya gani haka zai yi. Wa kuffaru Quraish yaquluna, kafiran Qurayshawa su kuma ga abin da suke cewa, ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, mu ba mu taba jin wannan ba a addinan da suka zo na abin nan na farko. Bi ma'ana Addinan da suka zo na baya ba mu taɓa jin wannan ba. In hadha, wannan ba wani abu ba ne, illa ikhtilaq, face ƙirƙira, face ƙarya ne kawai. An fahimta? Yawwa. Malam ya ce ai ma sami'na bi hadha, ba mu ji wannan ba, ai allazi ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, fil millatil akhirah, ai millata abihim, millata abaihim wa ajdadihim, shine tafarki addinin abaihim, iyayensu, ajdadihim da kuma kakanninsu. Wai fa yanda suke faɗa, wai ne su a irin tafarki addinin da iyayen suke kai, ba su taɓa jin an ce a kaɗai ta Allah abota masu shi kaɗai ba. Don haka in hadha illa ikhtilaq, wannan ba komai ba ne face kawai kirkira ne, face ƙarya ne, zuƙi ta malle ne. Shine ma ya ce ai al-ikhtilaq ɗin shine kadhibun, wannan ƙarya ce. Fahum wasafu ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallama, sai suka siffanta abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo da shi, bi annahu kadhibun, wai ƙarya ne. Limadha? Malai ce me yasa suka ce ƙarya ne? Li'annahu mukhalifun lima alaihi aba'uhum, saboda ya sa abin da iyayensu suke kai. Wa huwa ibadatul awthani, abin da iyayen nasu kuma suke kai shine bautan gumaka. Walam yarji'u ila dini aba'ihim aw ila dini abihim Ibrahima wa Isma'il, saboda rashin adalci sai ba su koma zuwa ga addinin babansu na asali wanda shine Annabi Ibrahim ba. Ai Makka dai tarihinta ba zai cika ba sai ka shigo da Annabi Ibrahim. Ba ba haka ba ne? Yawwa. In dai kana so ka ba da tarihin Makka da duk wani ɗa da aka haifa a garin Makka, to tarihin ba zai cika ba sai ka sa Annabi Ibrahim, saboda shi ne ya ɗauko kuyangarsa Hajara ya zo ya batta a wannan jejin tare da ɗansa da aka haifa masa Ismail. Lokacin duk duniya ba kowa, sai ɗan abin da ya rage na ginin ɗakin Ka'aba wanda mala'iku suka yi ruwa ya wanke, shi ya zo ya sake ɗaga ginin da shi da 'ya'yan nan nasa bayan sun girma. Kuma ya bar karantarwan addinin Musulunci, wanda a nan ne ma yake tabbatar cewa innani bara'un mimma ta'buduna inni bari'un mimma tushrikuna. Duk ya ce ba ruwansa da abin da suke hada Allah da shi, ya gaya mahaifinsa wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, kaga ya gaya mahaifinsa, ya gaya ma mutanensa. To inda adalci suke so, komawa can ya kamata. Asali asali shine wa Annabi Ibrahim, ba iyayensu da suka zo ɗan baya baya ba. To shine malam ya ce sai ba su koma zuwa ga asalin baban nasu ba, Annabi Ibrahim da kuma ɗansa Annabi Ismail ba, bal raja'u ila ma kana alaihi aba'uhum qariban, sai suka koma zuwa ga abin da iyayensu suke kai na kusa, iyayensu wanda ba su jima da barin duniya ba. Wahum aba'uhum wa ajdaduhum, su ne iyayensu da kakanninsu, fi Makkata, wanda suke rayuwa a garin Makka, min kuffari Quraish, na kafiran Qurayshawa. Fa hadhihi sunnatul kuffari, malai ce wannan fa ita ce tafarki, wannan sunna ce ta kafirai. Wa hadhihi sunnatul jahiliya, kuma sunna ce ta jahiliya, mutanen jahiliya. Ay yahtajju biman sabaqahum min al-umami, shine kullun suna kafa hujja ne da al'umman da suka rigaye su. Kawai su wanda ya zo kafin su shine hujja a wajen su. Malai ya ce wal wajibu alal uqala'i, abin da ya zama wajibi yafi zama dole akan dume hankali, ay yanzuru ma ma'ar rasuli, su yi dubi zuwa ga abin da ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka kalli abin da manzo ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam tukunna, wa yuqarinu bainahu wa baina ma alaihi aba'uhum, sai su kwatanta tsakaninsa da abin da iyayen suke kai. Ba shine adalci ba? In aka zo maka da wani, to sai ka kwatanta wannan sabon da aka zo ma da tsohon, sai ka kwatanta su. Me yasa? Me hikimar kwatantawa? Liyattadiha lahumul haqqu min al-batil, dan gaskiya ta bayyana musu daga ƙarya. A kullum in aka cakuɗa abubuwa guda biyu, mai kyau da maras kyau, da ka yi amfani da su ne duka a lokaci guda, me ya kamata ka yi? Sai ka ware mai kyau daga maras kyau. Abin da ya kamata a yi kenan. Amma ighlaqul babi, malai ce amma kawai a kama ƙofa a rufe, ala anfusihim, su ja ƙofa ko su ce kai mu kan tunda muna ciki kawai mu rufe ƙofar mu, ba za mu bar wani ya shigo ba.
Malam ce wannan ba daidai ba ne. Yaquluna, suna cewa wai ma naqbalu illa ma alaihi aba'una, ba abin da fa za mu karɓa fa daga wajenka in ba abin da iyayenmu suke kai ba. Wala naqbalu ma yukhalifu, ba kuma za mu taɓa karɓan abin da ya saba ma abin da iyayenmu na suke kai ba. Fa hadha laysa min sha'ani al-uqala, malai ce wannan fa ba lamari ne na masu hankali ba. Fadlan anil alladhina yuriduna an-najata li anfusihim, ballantana ma wanda kullum burin su su samu tsira ne a karan kansu. Domin kullum Allah cewa yake yi, alaikum anfusakum, ku fara lura da kanku tukunna. In dai ta ɓangaren shari'a ne, kai ya kamata ka fara samar da shari'a ma kanka kafin ka kai shari'a ma wani. La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, mata kai ka shari'a, to batan wani ba zai cutar da kai ba, matuƙar kai kana kan shari'a kuma ka masa wa'azi ya ke ɗauka. Amma kai baka kan shari'a kuma kana son wani ya shiryu, kaga asara ne. Wal'ana malam sai ya ce to a yanzu hakan nan ubadul quburi, akwai masu bautan kabari. Idhanuhu an ibadatul quburi, da zaran an ce musu ku bar bautan kaburbura, waɗannan mushrikai wanda suke bauta ma kabari, don bautan kabari shirka ne. To da zaran ka samu masu bautan kabari ka ce musu ku bari, qalu, sai maka wai hadha alaihi albaladul fulani, ai ƙasa kaza abin da suke kenan, suna bauta ma kaburbura. Wa alaihi aljama'atul fulaniyya, ko kuma ƙungiya kaza akan haka suke suna bautawa, me yasa su ba a ce ba daidai suke kai ba? Yasa duk yawanci masu bautan kaburburan nan sukan ɗauko simfirin bautan kaburburan su ne daga wasu al'ummai ko kuma daga wasu ƙasashe, saboda ana bautawa a wancan abin nan ƙasashen ko waɗancan ƙungiyoyin suna bautawa makaburbura, to shi yasa sai su ma za su bauta makaburbura. Mala ya ce hadha bid'atun, ko a mun tsallako yawa. Wa alaihi qurunun madat, sai su ce maka ai akan wannan bautan kaburburan alƙarnai da suka gabata suke kai. Ai alƙarnan baya ma mun same su suna bautawa kaburbura, inda ba daidai ba ne ai su da ba za su yi ba. Wa ashabul mawalidi, mutanen mu wanda suke wannan watan kenan. Wa ashabul mawalid, haka nan wanda suke maulidi. Idanuhu, idan an ce musu maulidi ba kyau, qila lahum, aka ce musu hadha bid'a, wannan fa bid'a ne. Qalu, sai su ce maka hadha shay'un ma'mulun bihi qablana, wannan ka ai tuntuni an yi shi tun kafin zuwan mu, ana maulidi. Abin da su gaya ma kenan, wannan maulidin sai dai ku yi amma ba za mu bari ba. Dan me? Tun tun tuntuni ana yi, haka za su gaya maka. Walau kana batilan ma amiluhu, inda a ce abin banza ne maulidi, da na baya ba za su yi ba. Haka ne? To na bayan su waye na bayan? Sahabbai kenan. Sahabban sun yi maulidin ne? Tabi'ai sun yi? Atba'u tabi'ina sun yi? Ba su ma san shi ba. Da haka in ka zo ka ce mana to wanda suka yi maulidin su ba su kun fi su ilimi ne, sai mu ce kuma to sun fi wanda su kuma suka zo kafin su ilimi ne? Na ganin tambaya akan tambaya. In har wanda suka zo, wanda kuke ganin cewa sun yi maulidin, su kuna ganin cewa abin da yasa suka yi saboda suna ganin daidai ne, to ai akwai wanda su kuma sun zo kafin nakun ko, to su waɗancan su sun yi maulidin, in ba su yi ba to su ɗin ne yanzu wanda suka zo gaba sun fi su ilimi ne? Allah sa an fahimci maganar nan. Yawwa, da haka abin da suke faɗi kenan. Maulidi bid'a, babbar bid'a ce, saboda da zallan an batta ma a matsayin maulidin kawai an jingina ta da addinin, to akwai kuma wasu abubuwa na kwama tala da ake zo ake dankarawa a ciki, na kiɗe-kiɗe, kiɗa dai haramun ne, da wasu waƙe wanda ake sa shirka, ake yabon wani fiye da Allah ma, ake ba ma wani matsayi sama da matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ji wani ya ba ma Inyasi ko Tijjani ya ce waɗannan su ne allolinsa, su ne ababen bautansa. Wani ma kai in ta kai ta ma sai wani ya ce ma shi ɗin ma Allah ne, shi ɗin ma Allah ne. Akwai matsala fa. Laye fitintun da muke fama da su duk ba su gaza waɗannan hatsari ba na bautan wasu wanda ba Allah ba.
To a cikin maulidi wannan akwai wannan kwamatalan da yawa. Haka in dai kai masoyin annabi ne na gaskiya, abin da ya kamata kai shine azumi. Dan Salama yayi an gan shi na azumi ran Litinin, me yasa kake? Yace saboda a ran naka haife ni, kuma a ran naka sauka min alqur'ani. Haka in dai wai son annabi kake saboda murnan zuwansa, to azumi ya kamata ka yi. Oh, saboda azumi akwai wahala ko? Yawwa, ba cin abinci, babu shan ruwa, tun bullowa alfijir sai faduwar rana. Amma wannan da ka gwangwaje kai rawa, ka rungumi wasu ma matan da ba naka ba. Eh, kaga akwai holewa, akwai jin daɗi. Wai har ɗinki ake yi. Duk wanda ya ɗinki ya ɗinki aikin banza. Kuma cin abincin maulidi haramun ne. Yawa, cin abincin maulidi haramun ne. Wani maras aikin yi wai ya ce wai in ma baka wai in har wai in baka yi ma yi maulidi ba, kai ba ma musulmi ba ne. Yanzu duk ya kafirta wanda suka zo kafin a fara maulidin. Wani kuma ya ce in ka ci abincin maulidi ma an gafarta maka. Kai, wani ma ya ce in ma kai ran maulidi ma an ɗauke musu sallah. An tambaye su ran maulidi in aka yi mutum ya shagalta ba bai sallah ba, wai an ɗauke sallah. Shegiya maulidi. Kai, maulidi ta zo da abubuwa. Wai wa hadha ihtijazu ahli al-jahiliyya. Ma ya ce wannan su ne hujjojin jahilai wanda suka yi rayuwa a zamanin jahiliyya. Falaysa al-ibratu bima alaihi an-nasu. Abun lura ba shine wai abin da mutane da yawa suke kai ba, a'a. Wa innamal ibratu bima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Abun lura kawai shine abin da annabi zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Matukar an ce maka wannan abun ya inganta daga annabi, shikenan kawai sai kai riko da shi. Li'anna nasa, saboda kaga mutane yukhti'una wa yusibuna, sukan iya kuskure, sukan iya daidai. Lakin ma jaa bihi ar-rasul sallama, amma abin da manzo kuma ya zo da shi fa huwa sawabun qat'an, wannan kan daidai ne a yanki kawai. Kan yanzu har kana kwantan cewa wai annabi sallama zai zo maka da wani abu na addini ko wai kuskure? Muna da wannan tunanin a ce abun nan ya inganta, annabi ya ce, kuma a matsayin addini ba a matsayin wani abu na rayuwarsa ba, a matsayin addini, ko mu ce wai abun wai akwai kuskure a ciki, ƙarya ne. Wallahi ba mu ɗauki annabi a matsayin annabi ba in dai muka muna da wannan tunanin. Amma kowane mutum da gan shi zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Don haka ma da ya ce wal wajibu ittiba'uhu, abin da ya zama dole shine bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu lam yakilna ila aba'ina, Allah bai jibanta lamarin mu zuwa ga iyayenmu ba, wa ajdadina ko kakanninmu ba. Walau kana allazi inda al-aba inda al-aba'i, inda abinda iyaye suke da shi ko suke kai, wal ajdadi da kuma kakanninmu suke kai, yakfi da zai wadatar, mahtajna ko ila rusuli, da mu buƙaci manzanni ba. Kowan mu yana buƙatar ya samu manzo. Shi yasa masu a tambaye su ce ma ana, Allah ya ce mun turo musu manzanni saboda kada wani ya zo ya ce ma ana min me eh min bashirin wala nadhir, ko ba wani wanda yake albishir ko mai gargaɗi da ya zo mana. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir, hakika mai gargaɗi mai albishir ya zo muku, shine manzo. Kenan ana da buƙatan manzanni, kowa yana da buƙatan manzanni. Yanzu matsala kaɗan ne sai ga ta kule mana kai, amma in muka koma wajen manzo fa shikenan sai mu samu yayewanta. To shi yasa malam ya ce wajibi shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a jibanta lamarin mu zuwa ga bin iyayenmu ko kakanninmu ba. Inda kuma abin da iyayenmu suke kai da kakanninmu ya wadatar, to da ba mu buƙaci manzannin ba. Wa haka za sufiya, malam ya ce haka nan ma dai sufaye yaquluna, zaka ji suna cewa ahwaluna, matsayinmu, takfi an ittiba'ir rasuli, matsayin da muka kai wallahi ya wadatar mu ba sai mun bi manzo ba. Irin matsayin mu da Allah ya ba mu ya fi ƙarfin a ce wai mun jira wani shirya daga manzon Allah. Wala na ahwalun, muna da wasu halaye ko kuma muna da wasu matsayi. Wala na ittisalun ma Allah, matsayin shine muna da saduwa kai tsaye da Allah. Su kai tsaye suna zuwa fadan Allah. Eh, kai tsaye sufi kawai dai je wajen Allah. Wa na'khudhu 'anillahi mubashara, kuma suna karɓa ne wai addini suna karɓa ne daga Allah kai tsaye, ba ruwansu da wani manzo. Kai ne kake buƙatar manzo? A kawai wani waliyi kawai da tashi kawai je wajen Allah kawai a bashi dawo.
Kai yanzu ka yarda da wannan daraman? A ce ka tashi ka je wajen Allah ka karɓo direct. To in haka ne, tunda abin haka ne, me yasa shi Muhammadu Bakari ya jira annabi ya zo ta smuggling a bacci ya zo ya kawo masa zata ba? Me yasa bai je kai tsaye karɓo ba? Ai da sai kawai ya tashi je karɓo salatul fati a wajen Allah kai tsaye. Amma kuma wai sai da aka yi smuggling ɗinta, annabi sallama ya biyo cikin kabari, ya biyo ya zo ya kawo masa. Wa ahlus sunnati ya'khuduna dinahum, amma su ahlus sunna suna ɗaukan addinin su ne, suna karɓan addinin su ne an amwat. Su yana fa suke yan bidan fa suke faɗa kenan. Wai su ahlus sunna dalla ƙyale su, masu addini, masu karɓa addini a wajen matattu. Ya'nuna, abin da suke nufi wai rijali sanad su ne in ka zo kai ai kai ka ce babu addini sai haddasana, ko ba haka ba ne? Eh, ka ce kai baka yadda da addini ba in babu haddasana haddasani, ko ba haka ba ne? To suka ce wai wannan haddasanan ai kana ba da, kana karbowa ne daga wanda sun riga sun mutu kenan. Wai wannan ai addinin shirme ne a wajen su. Addinu ma kana fihi mai haddathana, in addini ne a wajen ahlus sunna to shine kasa an ce wane ya ba da labari, dole sai an jiyo. Ba kowa ne zauna a gidansa ya ci abincinsa, a kawo masa kaji ya ci, a kawo masa nono ya sha, ya yi gyatsa kawai ya ƙirƙiro wani kissan ƙarya ba. Irin wannan mai waye ne na Kaduna nan, Mansur Kaduna, mai ice cream ko? Shi fa kawai in fa wani abu ya ji ya kawai ko iska ne, iskan fanka ya buge shi, kawai sai shi da wani abu na ƙarya, kawai sai ya faɗa abinsa, ba ruwansa da Ƙur'ani ko hadisi, ko kunya ba ya ji. To wai abin da suke nufi wai wajen matattu su ne wanda zaka ce haddasana haddasana. Amma na hannu sai suka ce amma su kan su sufaye fa na'khudhu dinana 'anil hayy alladhi la yamutu. A ai mu a wajen garanti muke karɓowa, a wajen rayan da baya mutuwa ne Allah. Wai kai tsaye ko sukan haura kawai a je a karɓo musu addinin su. Dan haka wai yaquluna, sai ka ji suna cewa ar-rusulu innama yahtajuhumul awam, wanda suke buƙatar manzanni kan ya ku bayi ne, a irin mu ne, mu muke buƙatar manzanni. Amma al-khawasu, amma kaga keɓantattu, fa haula ilaysu bi hajatin ila rusul, wannan kan ba su da buƙatar manzanni. A mu muna da buƙata, eh su faye ba su da buƙata. Li'annahum wasalu ila Allah, wai saboda ai su sun samu isa zuwa ga Allah, sun samu saduwa zuwa ga Allah, wa arafu kuma sun san waye Allah. Walaisu bi hajatin ila rusul, ba sa buƙatan manzanni. Haka za ya qulu lahum ash-shaytanu, haka nan shaydan yake da musu. Wallahi shaydan kada ka ɗauka wai ka ji wai mutum an kulle shi a daki yayi ta wani tarbiyya, ƙarshe a zuwa ce yayi wusuli yayi fana'i. Wallahi shaydan ne fa idan ya fahimci ya ci kaniyansa da yunwa, yunwa ta daka shi, sai shaydan ya bayyana masa a ɗakin. Dole in shaydan ya bayyana masa, kuma shaydan bai bar kowa ba, ya taɓa bayyana ma ogansu kwata-kwata. Amma ta ɓangaren Qadiriyya, Abdulkadir Jailani, shaiɗan ya bayyana masa, ya ce masa shi Allah ne, ya ce ƙarya ne, kai ba Allah ba ne. Ya bayyana masa. To idan ya ga mutum ya koɗu, ya wahala, ya jigata, ba abinci ba ruwa, sai ya sauri, saboda in ya bar shi, in yi shaiɗan ya bar shi da ƙishin ruwa da yunwa ya mutu, ai da ɗan sauƙi. To sai ya bayyana masa ya ce to ni ne Allah. Shikenan sai ce kai ma Allah ne. Shikenan kaga gware kashe shi a mushriki da ya kashe shi a wanda ya kashe kansa. Ban san ko an fahimci abin ba. Da mutum ya kashe kansa da kuma ya ɗauki ransa amma ya mutu mushriki, dan Allah kuna ganin wanne yafi sauƙi? Gware kashe kansa. Wanda ya kashe kansa ai ba kafiri ba ne, kawai ya zo da babban kabira ne, ko ba ka ba ne? Ya ka ya zo babban kabira ne, kuma Allah zai yafe masa, Allah zai yafe masa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika. Kasa kai bai shiga cikin duna zalika ba. Allah yana yafe, baya yafewa idan aka mai tarayya.
Wajen bauta har aka mutu ana kai, amma yakan gafarta abin da koma bayan shirka. Ka gani? To shaiɗan sai ce kai ba dan ya asara ba, in bar ka mutu da yunwa kawai ina, sai bayyana masa, sai ya ce masa kai ma Allah ne, sai ya ce ya ga Allah. Kawai ya fito a ce ai yayi wusuli, yayi wusuli, yayi fana'i.
Don yunwa ma zai ce ya ga Allah.
Don yunwa ko don bala'in yunwa ma. Haka za ya qulu lahum ash-shaytan wa yaqulu, sai ka ji na cewa inna ashabat turuqi la yahtajuna lirrusul. Wai ai kaga yan dariƙun nan su ba su buƙatan fa wani manzo. Wallahi duk boge ne kawai suna fita suna ce maka san annabi suke. Ka san Allah, wallahi annabin nan ba a gaban su yake ba. Wallahi waɗannan waliyansu da sufayensu wallahi sun fi musu annabi, saboda annabi yanzu ai baya nan, ba wanda kuma isa ya ce ga annabin saboda ya abun nan. Duk da su cewa su suke cewa bai mutu ba ya faku saboda su cimma hajar su, amma waɗannan mutanen sun fi musu annabi wallahi, saboda su wannan mutanen kai tsaye fa suke zuwa wajen Allah kai tsaye, wayan sa ka a kabari ma har da su ibin ka kabari su je cece ka a kabari. Wa hadha min dinil jahiliya, da kama da ce wannan addinin jahiliya ne. Wal waqi'u haka, wal waqa'i kathiratun min hadha an-naw', ya ce abubuwa da suke faruwa da yawa irin wannan, a irin wannan zubi na nau'i na jahiliya, mutum ya dinga kafa maka hujja da abin da wasu suka yi wanda ba akan shari'a suka yi shi ba. Haka malam yayi mana ƙoƙari ya mana bayani duk yanda za a yi, kada mu ce wai za mu ɗauki addini akan wanda kawai wai ya zo kuma ba akan shari'a ba. A'a, mu kwatanta ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, in bai dace ba mu yi watsi da shi, kuma ko da iyayenmu ne mu bar musu abinsu. Akwai wani a group ɗinmu na WhatsApp ya ajiye tambaya yanzu kafin fara karatun nan nake saurara. Yana cewa akwai shubuha ce sakamakon wannan ƙadiyya ta Malam Musa Lukuwa da ta taso da wannan tsagera ɗan daba. Wasu suna ganin wai kamar Malam Musa Lukuwa wai abin da ya faɗa ɗin wai ba daidai ba ne, wai da bai kamata ya faɗa ba. Ne ya zo ya karanta hadisin nan cewa inna abi wa abaka finnari, mahaifina da mahaifinka suna wutan nan, wai su suna ganin wai babu wani hikima a cikin karanto hadisin a wajensu, saboda hadisin da Imam al-Bukhari ya fidda shi cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Sayyidina Ali cewa hadithun nasa bima ya'rifuna, ko ku karantar da mutane abin da suka sani. A turiduna, ai menene wai me ya hacin hadisin ne? A turiduna ayyu kazzaba Allahu wa rasuluhu aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Shin kuna so a dinga ƙaryata Allah ne, a dinga ƙaryata annabi? To suka ce wai in ka kalli wannan hadisin kamar yana nuna cewa to ai wannan hadisin tunda za a zo a ƙaryata Allah, ƙaryata annabi, da ma ba a karanta shi ba. Allah wannan bayani nasu ya hau? Ya hau? Bai hau ba wallahi. Malamai duk lokacin da hadisi ya zo ka koma ka duba fassarar da malamai suka yi ma hadisi. An yi fassare-fassare da yawa. Wasu suka ce abin da ake nufi duk wani hadisi ko kuma duk wani zance ko magana da za ka yi ma mutane don su yi fito na fito ma shugaba, to kada ka yi shi, ka gaya musu abin da suka sani na alheri game da shugaba. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi duk wasu hadisai ko kuma duk wani karatu wanda in ka zo ka gaya mutane abubuwan sun shafi abin nan sun shafi mutashabihat ne ba muhkamat ba, wanda ba su fahimci haƙiƙanin ma'anansa ba, irin abubuwan da suke da shubuha, to wannan sai aka ce shine ake nufi. Amma irin wannan hadisan menene shubuha a ciki? Ba shubuha, kowa ya riga san cewa Allah shi yake shi da shi yake abin nan batarwa, ba wani shubuha a ciki. Haka abin da Malam Musa ya faɗa ai ba wai kawai ya ɗauko hadisin ba ne, karatu ne munasaba, shikenan sai ya zo a tsallake? Ba za a tsallake ba, dole a karanta mutane. Inda ba fa'idan karanta da ba su ma masu ruwayan da ba za su rubuta cikin tafin su ba. Kenan su ma sun zantar da abin da shi Imam Bukhari da Imam Muslim da suka sa wancan hadisin, su kuma suka rubuta wannan hadisin a cikin littafin. Ka gani?
Da haka su da suka rubuta wancan hadisin, su kuma suka rubuta wannan hadisin a cikin tafin su. Haka wannan ba fitina bane, ba daga abun nan bane. Abinda Malam Musa Luko yayi shine abinda Annabi sallama yake so, shine a isar da me, a isar da saƙonsa. Yawwa, wannan yana tabbatar da adalci ne da isan Allah. Isan Allah kenan, Allah ya isa. Saboda ya nuna cewa zai iya ɓadda wanda kai kake tunanin ma bai kamata a ɓatar ba a wajenka. Sauran mutane da Allah yake sa su fito iyayensu ba musulmai ba, su wani laifi suka yi ma Allah? Naka samu mahaifinsa ba musulmi, mahaifinsa musulmi, to su wani laifi suka yi? Ba laifin da suka yi, haka kawai Allah ya tsara. Haka kawai in kai mumini ne, in Allah ya hukunta abu kawai ka bi. Haka wannan hadisi baya da alaka da abin da su suke faɗa. Yawwa, yawanci suna gana kan shugabanci, jagoranci da sauransu. Wannan shine. Wasu ma suna ganin ma kada ka zo mutane da bid'a ne. Yawa, abinda ba su san shi ba ka zo ka ce masu addini ne. Abinda wasu suke ganin hadisi yake nufi kenan. Yanzu kowa duk wanda suka zo a baya sun san Litinin azumi ake yi, kuma duk wanda ka tambaye shi in me yasa ake azumin Litinin, zai ce maka saboda annabi ka haifi Annabi sallama. Sai ka zo ka ce ana zagari. Wannan shine abin fitinan ma kenan. Ka zo ka ce a zo ana maulidi, ana zagari, ana waye, wanda ya zo ce shine dan ƙwairan annabi, wanda ya zo ce shine Michael Jackson ɗin annabi. Kana jingina kafirai ko kuma wasu fasikai ko kuma wasu mutanen banza ma annabi sallama. Annabi bai da kima. Yanzu babanka kai mai maulidi a zo a ce ga nan Michael Jackson ɗin babanka, da ka ji daɗi? Annabi ne kawai shine bola na? Ko mene?
Ko jifar shi aka danganta da baban shi.
Ka gani? Ka gani? Renin hankali da renin wayo da renin tunani ne. Yawwa. Haka annabi bai da wani annabi, mabiya yake da su, mabiya ko na kware, ba ƴan banza irin waɗannan ba. Yanzu wannan ɗan diraman da ya zo wannan kalmar ya ce da wanda ma ya rawaito hadisin, kai ka ji fa, da wanda ya karanta hadisin, da wanda ma ya gamsu da waye, duk Allah ya yi kaza. Yanzu to waye faɗi hadisin? Annabi. Su suka rawaito? Sahabbai. Yanzu ya haɗa ya tsine musu. A wannan bigiran shi yasa na yi rubutu na ce ya kamata 'yan Hisban Kano ya kamata su nazarci bidiyonsa, in sun tabbatar akwai zagin annabi a ciki da sahabbai, lallai a ɗau mataki a kai shi kotu. Amma tunanin da muke yi shine zai yi wahala 'yan Hisban Kano su yi haka. Na? Ɗan Jos ne shi ko? To, ai ko Jos ne ma ai akwai Hisba a Jos. Ok, ɗan Jos ne yasa ake ta wannan iskancin. To ai musulunci na ko ina ne, yawa, na duk wani shugaba ne, matuƙar ya da shi musulmi ne. To shikenan, tunda ba ɗan Kano bane, sarkin musulmi, muna kira zuwa ga sarkin musulmi. Lallai ya sa a zaunar da wannan ɗan diraman, a kunna masa abun, a ji a gaban malamai. In malamai sun tabbatar cewa wannan abun zagin annabi ne, zagin sahabbai ne, a kai shi kotu a masa hukuncin da ya dace da shi. In ko ba su yi haka ba, sai dai su je kawai dan wani ya faɗi, ya fito ya magana akan shugaban ƙasa, a je an je an lalumo shi an kamo shi. To shi yasa Allah zai ta gana mana azaba, kuma mulkin su in suka yasa ba za su yi nasara ba. Kuma ko su Allah ya ba su nasara na ɗan lokaci ne, kuma ba za su ji daɗin mulkin ba. Saboda an zagi annabinsa, an zagi sahabban annabinsa, ba su ɗauki mataki ba. Amma an zagi wani can tarkace, in ka kawo annabi ka ai koma waye tarkace ne. Wasu bola shara an zazzage su, an je an kakawa mutane. Amma annabi sallama ga wani ya zo ya ɗura mai ashar, ya zage sahabban sallama, an zo an ƙyale shi. Yau ina ma da cewa ka yi, ina ma da cewa ka yi wanda ya zo ya fassara hadisin da irin fassarar da kai baka gamsu da shi ba, amma fa cewa ya rawaitowa. Ban san ko an fahimci.
Aikin ya shi ya san ma'anar rawaito.
Yawwa, cewa fa wanda ya rawaito hadisin, da cewa kai wanda ya fassara hadisin a irin yadda kai baka so ka ji an fassara, dan dama dama nan ma sai mu ce magabatan da suka fassara hadisin a haka duk ka zage su. To amma wanda ya rawaito fa haka Wannan ya kamata gaskiya ɗau mataki a kansa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin rayuwarmu, ya ba mu iko yin aiki da duk abin da ya tabbata daga Alƙur'ani da sunna Annabi sallama. Kurakuran mu ya mana gafaran su. Shugabanni kuma Allah ta'ala ya ba mu na ƙwarai na gari. Wanda suke barazana malaman sunna, Allah ta'ala ya kashe mana su. A duk inda suke, Allah ta'ala ya kashe mana su. Ubangiji Allah ya fara kashe mana wannan ɗan iska mai barewan. Allah ya ƙurmusa mana shi. Saboda yawanci ba za a iya zuwa a je a ƙurmusa shi ba. Yawa. Na? Duk faɗa ne. Yawa, sai mun tabbatar mun gani an ce an kama shi. In ya tabbata to shikenan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.